Faɗa ba. To kaji.
Alhaji, abin da yake tafi da ni, na zo ne inda Allah ya taimake ka, taimake ni karfa min asiri.
Ina gaya miki yanzu shi gifata ta zube, kina cewa yadda Allah ya taimake ni, wani taimako Allah ya mani mutum da gini gini.
Wannan abin da yake tare da ni, ka san dai mutane da yawa a garin nan, alhazai kuma da yawa. Na tabbata ka dan na zo gurinka na roƙi arziki za ka taimake ni. Yatu mata ce ba ta da lafiya. Na kai ta asibiti. To aka rubuta min kuɗin magani da gado. Ni kuma ba ni da kuɗi, shine na ɗauko gwal ɗina da murzani na ce bari in kawo wajen Alhaji.
Kin kawo kuka gidan mutuwa.
Bari in nuna maka su Alhaji, ai taimako ne.
Na ce miki kin kawo kuka gidan mutuwa. Ni ma tsohuwa na tana nan a ciki ba ta da lafiya. Jiya aka matsa wayan ba da sule 3 za a sayo mata magani, na ce ni ba ni da canji. Kin zo kin ga min kun kin naki tsohuwar ba ta da lafiya.
Tun abin zazzaɓin jiya har yanzu jikin dai?
Ni ban sani ni ba na son fitina ne, ni ba na son abin zai fita kuɗi a jikuna. Mutane ba su da tunani.
Ka san jikin girma Alhaji. Dole shi ya motsu ya so.